Kallo da
Saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Mu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Muleka Kudu, inda RM Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. To yau dai ga mu a kasuwar shanu da ke Alaba Rago, inda za mu tattauna da ciyama na masu harkar raguna da shanu. To waƙa dai a bakin mai ita tafi daɗi. Ranka ya daɗe, za mu so ka gabatar mana da sunanka da matsayinka da kuma ɗan takaitaccen tarihin wannan kasuwa ta awaki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne ciyaman ɗin dillalai masu ɓangaren shanu, masu sai da shanu.
Suna?
Sunana Alhaji Muhammadu Kabiru. So yau dai a kasuwa mai albarka Allah ya kawo mana baƙi. So insha Allah za mu bayani a game da kan harkar dabbobi. Musamman wannan season da muka shiga lokaci ne na kasuwa. Saboda an aka ce Disamba, tun daga Nuwamba, Disamba, kasuwar ƙarshen shekara take farawa. To alhamdulillahi, yanzu muna cikin hada-hadar Kirsimeti. Saboda haka yanzu dai shanu da transportation su suke uzura mana, domin akwai bakin mu arewa musamman da za su tafi kudu, harkar gas na manyan motoci ba sa samu ko kuma ya musu tsada. Idan mutanenmu za su ɗauko mota sai ka ji abin ya yi tsada. Wani sa'in ma kuma motocin kowanne sun yi ƙaranci saboda halayen rayuwa da aka shiga yanzu.
Ranka ya daɗe, daga ina kuke samar da waɗannan shanu da raguna?
Eh to, musamman jihohinmu na arewacin Najeriya, in aka ce Katsina, aka zo aka ce Kano, aka zo aka ce Jigawa, aka zo aka ce Bauchi, aka zo aka ce Borno, to daga nan dabbobinmu suke zuwa, musamman shanu da dabbobi ƙanana, awaki irin su rago da sauransu.
A matsayin ka na shugaba, wane ci gaba ka samar a wannan ƙungiya ta fannin tallafawa matasa da ma ita kanta jihar Lagos?
Masha Allah. A yanda muke ciki yanzu a jihar Lagos, revenue, jiha tana karɓar revenue ɗinta, kuma local government ma tana karɓar revenue ɗinta. Kuma mutanenmu ne suke sa suke karɓa a kasuwa, suke sai da ticket ɗin Lagos State da ticket ɗin local government. Kuma matasa sama da mutum 200 suna aiki a duk wayewar gari a kasuwar mu ta Alaba Rago. Ɓangaren karɓar ticket na tirela, ɓangaren na dabba, kowace ƙwaya ɗayan an siya, sannan kowanne aka soke da sai an biya. Saboda haka tsarin da muke bi kenan. Haka shi ma sa da la'ada da revenue, kowane ɗan kasuwa ya zo sai ya biya, kuma wanda ya siya ma yana biya in zai fita da shi.
To yanayin kasuwancin yake tafiya yanzu duba da arewa da kudu, ya yanayin me bambancin kasuwancin kudu da arewa?
Eh to, kin sani yadda abubuwan da muke ciki yanzu, mutumin da idan ka sai sa kamar alal misali na miliyan 1 a arewacin Najeriya, dole za ka zo ka ɗora kuɗin transportation aƙalla, sannan zai ci 100,000 kafin ya zo Lagos. Za ka biya revenue da kuɗin mota. So a wannan kuma za ka ɗora ribar ka. So ga abincin da dabba za ta ci kafin a sai da ita. Saboda haka dole ne a ce a ɗan ƙara wani abu a kawo, amma wanda ba zai sa talaka ya sha wuya ba.
Me yake kawo muku koma baya a wannan kasuwancin?
Eh to, farko dai abin da ke damun mu gaskiya bayani bai wuce transportation ba. Transportation shi ne shan wahala. Saboda idan za ka ɗauki mota naira miliyan 1, gobe sai ka ji an ce miliyan 1.200. Jibi sai ka ji an ce miliyan 1.300. Yanzu season ɗin nan da ya zo wajen miliyan 1.500 daga arewa ke tasowa. Eh? Da mafita shine muke kira ga gwamnati ta duba ta ga duk abubuwan da za a yi a ƙasa fa, in talaka yana shan wahala, ƙasa ba zaman lafiya. Kuma ɗan kasuwa kusan shi yake tafiya da kashi 70 na mutanen Najeriya. Ita kanta gwamnati bai wuce ta ɗauki kashi 10 ba. Saboda haka abubuwan da za ta duba, gwamnati ta duba ta gani. Dole harkar kasuwanci sai ta zauna lafiya ake samun ci gaba. Kuma 'yan kasuwa su ne suke da tafiya da majority ɗin mutanen Najeriya. Zarar an ɗan kasuwa bai samun sauƙi, To gaskiya ƙasa za ta zama abin da za ta zama. Saboda haka abin da muke kira yanzu, gwamnati ta duba ta gani, a sauwaƙa mana ɓangaren haraje-haraje da ake sa mana akan hanya, a sauwaƙa mana kuɗin man fetur don kowa ya samu nasibi da za a samu sauƙi a ƙasa.
Ranka ya daɗe, ko akwai wani albishir da kake da shi wa kwastomomin na cikin kudu da kuma wajen kudu?
Albishirin da muke yi, alhamdulillahi, damunar bana ta yi albarka. Talakawa sun yi noma kuma insha Allah kowa ya samu. Kamar ɓangaren abincin dabbobi muna gani ya samu. Kamar ɓangaren harawa da gyaɗa da ake kawo mana nan, waken suya haka da su kowa da muke haɗa muke ba dabbobi, duk muna samun sauƙi.
Ranka ya daɗe, wanda ya kalli program ɗin yana so ya mu'amala da wannan kasuwa ta Alaba Rago mai albarka, ta wace hanya zai same ku?
Masha Allah, idan ya zo shi nan Alaba Rago, ta Alaba Rago tana nan kusan shekara 47 tun zamanin wannan shugaban ƙasar, zamanin Obasanjo, 1979 Alaba Rago take nan, Badeggi Express, ba wanda bai santa ba. Saboda haka duk inda ka zo ka ce Alaba Rago dabba za ka siya kenan, dai za ka sa mata suna Alaba Rago, kasuwar dabbobi kenan. Yawwa.
Ko akwai wata lambar waya da za a same ku?
Ƙwarai, muna da lambobi. A yanzu kowa yana da lamba da signboard da komai. Yanzu kika shigo kasuwar nan za ki ga ɓangare ɓangare. Mu signing ɗinmu 'yan kasuwa, idan kika ce za ki zo wajen 'yan masu tattasai daban, 'yan masara daban, 'yan shinkafa daban, 'yan awaki daban, haka 'yan shanu daban. Komai daki daki ne.
Masu da kaji, masu
Yawwa, masu sai da kaji da sauransu.
Ko akwai wata lambar waya da za a same ku?
Ƙwarai, akwai lambobi man, duk kwastomomin suna lambar waya, kuma da hatta mutanen gwamnati da ke mu'amala da su suna da lambobinmu.
Za ka kira lambar waya. Lambar wayar da za a same ku.
To, lambar wayar da ake samu mu ne ita ba ta wuce 080 33 52 85 65.
Za mu so mu ji sunanka da matsayinka a wannan ƙungiya.
Sunana Abdurrahman Adamu Dan Alhaji, chairman na masu shanu da masu raguna.
Za mu so mu ji taƙaitaccen tarihin ka da irin gwagwarmaya aka sha
Tarihi na, an haife ni a nan Lagos a Tokomaito, Ojo Local Government. Na fara ne da kiwo, irin kiwon ƙananan shanu haka, da kiwon ƙananan awaki, da kuma kiwon ƙananan raguna haka.
Ya yanayin kasuwanci yake tafiya a yau?
Alhamdulillah, kowa ya san yanayin Najeriya a yau da kuma halin da muka tsinci kanmu. Komai na tafiya daidai da zamani. Komai na tafiya daidai da zamani a kan maganar shanu, awaki, raguna.
Wato yanzu in ka duba da da.
Eh, gaskiya an samu ci gaba sosai. Ba za a gama yanzu da da ba, saboda komai ya sauya. Yanzu da da ana samun sa 300,000, ko ni lokacin da na fara, na siyo sa guda 70,000, na siyo 50,000, na siyo 40,000. Sanda na saya 40,000 yanzu shine arhasa za a saida maka shi 600 ko 500. An samu canji. Eh, akwai, na farko dai akwai ƙarancin jari. Akwai ƙarancin jari saboda yanzu ka ɗauka da kana da miliyan 2 zuwa miliyan 3 zuwa miliyan 5, za ka iya kawo kayayyaki wanda ke yanzu in kika ɗauka miliyan 2 ɗin sa ɗaya ne. In kuma kina so zan miliyan 2 shi wani ma ya fi miliyan 2 guda ɗaya. Kin ga an samu canji wanda da in kana da wannan kuɗin za ka iya rabin mota. Albishir guda ɗaya ne kawai, mutane sai an kai zuciya nesa, saboda mutane muna ɗan samun ƙalubale. Mutum zai zo da kamar 700 ko 800 ya ce yana son babban sa, wanda yake yanzu komai ya sauya. A wancan lokacin za ki zo kasuwar nan ma gaba ɗaya babu san 800,000. Amma.
Amma a yanzu mutum zai zo da kuɗinsa kuma ya ce yana son babba, shi ne kawai ƙalubalen. Eh, muna kira ga kwastomomi su ma da kansu san zamani ya sauya. Idan mutum zai zo sayan saniya to ya zo guri mai kyau. Saboda irin wannan ƙananan kuɗin gaskiya yanzu ba za su iya mai irin dabbar da yake so. Na farko, idan ya duba cikin YouTube muna da shafi guda na farko kenan. Na biyu kuma akwai lambobin wayoyi wanda yake in an kira a koda yaushe za a iya samun sa. Yawwa, lambar waya akwai 080 23794272.